Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin Bogi, kashi na 5. Kamar zai kuka ya ce, "Bi sun yadda ba, sai kin biya ni kuɗi da nake bin mijinki." Wani uban tsaki ta ce, "Da na san lokacin da kuka yi? To ko biyar ba zan bayar ba, idan rigima kake ji na dame ka na shanye. Ni na fi inyamuri iskanci don ka ji in faɗa maka." Ta faɗa tana wani zazzare ido. Haushi da takaici ya cika shi kafin ya ce, "Ko za ka daure karanta masa?" Hanci ta yatsuna ta ce, "Ko ₦5 ɗita ba za ta yi ciwon kai ba. Ka kama hanya ka je gidan kakarsa, wataƙila tana da abin biyan ka." Tana gama faɗin haka ta juya ta bashi a tsaye yana riƙe da takarda yana sababi cikin gurɓatacciyar Hausarsa. Yana fita bai zame ko ina ba sai gidan Inna ta Sallah. Kafin ya ƙarasa can ya haɗu da wani wanda jiya yana zaune a fadan mai gari aka yi wa Salami shari'a. Ganin tunda yana tafiya yana ɗaga takarda yana masifa yana magana. Bayan sun gaisa da shegin tsoyi sai cewa yi, "A'a, oga Tunde, sai ina kake sauri?" Kamar jira yake ce, "Sosai mana yasa na ba wannan Ibra bashi. Ya ce zai dawo daga kasuwa jiya ya min balance. Amma yanzu na je gida wai baya gari. Yanzu sai cewa ta yi matarsa wai sai dai in je gidan kakansa ta biya ni." Buɗe baki mutumin sai cewa yi, "To ai kai faɗuwa ta zo daidai da zama." Tun da ya saki baki cike da jin haushin wancan ɗin ya ce, "Malam, wulakanci ne? Ashe kana min bigin cikin kasuwanci na? In ba ka ba ni kake wa fatan faɗuwa?" Ya faɗa yana nuna kansa. Da sauri wancan ɗin ya ce, "Ha ba oga Tunde, ya za a yi na maka fatan faɗuwa a sana'a? Hausa ce fa na maka, wato karin magana. Abin da ya sa ma na faɗa saboda ina so in jaddada maka cewa wannan kakar tasa kuɗi gare ta. Jiyan nan a faɗin mai gari muna zaune sai da ta biya kuɗin saniyar Jummai." Tun bai gama ba shi labari ba oga Tunde ya gaba yana sauri yana zabga masa godiya saboda so yake je ka kuɗin ya ƙare. Inna ta sallace zaune a bakin gadonta, ta sha ɗaurin ɗan kwali gwagwaro, tana zaune roba kayan miyar ta a ƙasa a gabanta. Hannunta kuɗi ne ₦170. Dama da safe ta cinikin ₦100, ya zama tana da 200. Shi ne ta siyi kokonar 30 ta sha a haka ko siga ba ta saka ba. Duk dan kar ta siyi sigar, tunda ita ba ta ƙauna abin da zai taɓa mata kuɗi sai dole. Sai maimaita irgen kuɗin take yi tana ta washe baki a fili ta ce, "Kai jama'a, wato a cikin kuɗi akwai wani magana ɗeso wanda idan kana ƙirgawa duk ɓacin ran da kake ciki sai ka ji ya washe. Allah ka ƙara wa kuɗi daraja." Ta faɗa tana gyara ₦20 ɗin. Da yake 100 ce guda sai 50 sai 20 ɗin. Tana cikin wannan yanayi na nishaɗi kamar daga sama ta fara jin ana rafka mata sallama. Abin mamakin ma yadda ta ji muryar ba ta Bahaushe ba ce. Da sauri ta daga fulo ta tusa kuɗin a cikin rigar fulan. Ta gyara ta ja roba kayan miyarta ta tura ƙasan gado. A zuciyarta tana faɗin, "Yanzu na shirya ko tashin bom za a yi, na ɓoye kayan sana'ata da kadarata." Haka kawai ka ji inyamuri yana rabka sallama? Hatta buɗe baki za ta amsa sai ta fasa. Fitowa ta daga ɗakin. Wani tsohon gatari ta ɗauka ta nufi ƙofar gida. A ganin ta koyaushe gara ka zauna cikin shiri, kar kana zaune a zo a cika da yaƙi. Ta faɗa tana dusar zauren tana ɗarɗar. Tun da yana tsaye, ya gani ta fito da ƙira gatari, a tsorace ya fara ja da baya yana faɗin, "Ba tashin hankali ba ne ya kawo ni." Ganin sa sai ta soke gatarin da ta ɗaga sama, ta shiga kallonsa da mamaki ta ce, "Bayarabe, kai kuma me ya kawo ka gidan nan?" Kallon ta ya ce, "Dama Ibrahim ya ci bashi a wajena." Tun bai ƙarasa ba inna ta fara sababi tana faɗin, "Allah sa uban bashi ya ci ba bashi ba. Ni na ruwana, ko na san lokacin da kuka yi, ko ka taɓa ganin ko siyan ashana na je shagonka, saboda ba na son arni ya ƙara da ni. In shafa fitakan neman halal ɗina ta hanyar siyar da kayan miya, amma in je in yi wa arni ciniki? In bar musulmi? To na san ciwon kaina, ehe," ta faɗa tana muzurai. Cike da jin haushin ta ce za ta yi wa musulmi ciniki ya ce, "To in ma liman za ki yi wa ciniki ni babu ruwana. Yanzu ki shiga ki fita ki biya ni kuɗin da nake bin jikanki. Tunda kin biya kuɗin saniya ma." Tana masifa ta ce, "Wato ga ta sallan mahaukata. Sai aka ce ni gaba ɗaya rayuwata a biyan bashi za ta ƙare. Ni ba zan yi abin kaina ba sai dai in ta biya wa Ibrahim rigimar da ya ɗauko. Tun yana ƙarami nake faman asarar kuɗi a kansa. Kuma wanda ya ce na biya kuɗin saniya ƙarya ya shirga maka. Don ni wallahi Jummai ko kuɗin igiyar ɗaurin saniya ban bata ba, bare kuma kuɗin wata saniya." Ransa ɓace ce, "Ko biki biya ta ba ni dole ki bani. Mayukan bilicin dina da ya karɓa ma kadai ba na ƙananan kuɗi ba. Idan baki bani ba sai na ji birni na ɗauko dan sanda." Kamar za ta kai masa duka ta ce, "Gofar uban ɗan sanda. Idan kai asarar kuɗin mota zuwa birnin ka ce ɗan sandan na ce ba sanda ba, ko kotu ce na bi ta kanta da gudu. Aikin banza da wofi. Wani shegen ya ce ka bashi man bilitin? Gaba ɗaya ka sauya yaro kamar ni da man turawa, ka mai da shi fata kamar kullun ƙwasan da ya sha jan tattasai. Fuska tana masa dabbare dabbare. Ni ba dan na yau Ibrahim sani ba, wallahi tsaba wannan shafe-shafen da yake ba zan gane shi ba. Duk ya sauya halitta, da jikinsa da bakin tukunya bambancin kaɗan ne wajen baki. Amma yanzu gaba ɗaya jikinsa babu baki. Banda ma Ibrahim girma yanzu, na tabbata kuma zaunansa aka kwata yi, sai an samu sun yi fari. Ina dalili?"
Ta faɗa tana hararar Tunde da yake jin ba don ka a kore shi daga garin ba ko kuma a yi shari'a da shi da tun ya make inna ta faɗi sumammiya saboda takaici. Ganin bashi da niyyar tafiya ta yi wurgi daga tarin tana faɗin, yanzu zan yi maganin ka. Ka bari in shiga in fito. Kai ba kai kaɗai ba, duk wanda ya ƙara zuwa neman bashi wajena bayan ba ni na ci ba, a rada sai ya gwammace gida da karatu. Ta faɗa a fili, a zuciyarta kuma ta shiga cikin gidan tana faɗin, anya Ibra zai ga annabi kuwa? A ce ka gudu da saniyar mutane? Jiya ma da tsakar rana sai da mai wainar rogo ta zo karɓar jaka biyu da rabinta, wato 500. Yau in ba fashi da makami nake yi ba, ina zan samu wannan maƙudan kuɗin in biya ta? In na biya kuɗin bashin Ibrahim sai na daina sayar da kalwa da kuka wallahi. Murfin wata katuwar tukunya irin ta girkin gidan biki ta ɗauko, tana ɗauka ta fara rinjayar ta kasancewar tana da nauyi. Amma aka tana fi zauren da ɗan saurinta. Tun da yana ganin in ne fita a guje, dan takardar ma a zauren ya batta, yana gudu yana masifa cikin yarbanci. In na ƙofa gida ta fito da irin murfin tana huci saboda nauyin da ya mata. Shek. Gaba ɗaya sai hankalinsa ya tashi ganin mutanen da ya zo wajen don ya taimaka musu suna gudunsa. Wato wasa tare amma ci banban. Duk mutanen an koma can nesa da kuka ana kallon ikon Allah. Shi kuwa gaba ɗaya ya yi saranda, ya san tabbas abin kunya yana dab da bayyanuwa. Dan bai san yadda zai kuɓuta daga wannan tarkon ba. Kwankwaron gwal ɗin nan ya fara yawo a saman kukar da yake, mutane babu wanda yake ganin kansa Shek. Abu ɗaya dai suka sani shine in ba aljanu ba babu wanda zai ɗaga Shek ya kai shi saman kuka. Kan ne ya nufi kusa da fuskar shehi, yana ji yana gani kan yake neman kaiwa bakinsa sumbata. Shek ya shiga kawar da kai gefe. Dan ya san akwai gagarumin matsala a ce. Amma kan kamar an ce dole ne ya sumbaci Shek. Duk ya ruɗe amma har lokacin saboda ƙarfin hali fantika kuɗinsa tana ƙanƙama a hannunsa. Gashi yana so ya ɗauko robar ruwan maganin nan ta cikin fantikar ya watsa wa kan, amma kuma tsoro da fargaba ba zai bari ya yi hakan ba. Ba ma nan gizo yake sakar ba, so yake ma zai jajirce kai ya bari rauninsa ya bayyana ga 'yan gari. Dan idan ya bari suka gane yana tsoro, to ko akwai babban matsala. Kuɗin da yake saka ranci daga gare su ma zai zama ya masa wahala, saboda za su ke masa kallon kamar dai ba malamin ba ne. Lura da ya ba sa ganin kan wannan, ya san hakan ba ƙaramin matsala ba ce, amma da hakan yake ƙoƙarin saita kansa. Baki ya buɗe zai yi magana kan ya karkata, ya saka masa kunne a baki. Ma'ana ƙwarangwal ɗin ya saka kunnensa a bakin Shek. Shek a zuciyarsa ya ce, "Mai gari a kawo taimako saboda aljanu sun fara min ɗaurin goro." A fili kuma ya shiga ciccire idanu, amma saboda ƙarfin hali yana so ya ɓoye halin da yake ciki duk da abin yana neman cin tara. Mai gari a zuciyarsa ya ce, "Shikenan ma in suka ɗauki ka, uban kuɗin da ka tara sai na mai gurbinsa kafin Allah ya saka kuɗu." Ya faɗa idanunsa akan fanteka kuɗin. Saboda gani yake matsayinsa na mai gari, da a ce mutanen gari haka suka tara masa kuɗaɗe, da yanzu ya yi ban kwana da talauci. Shek da wani irin sauti ya ji wannan kan yana masa magana yana cewa, "Ibra, ka faro garin ku ka zo wannan garin baka san matsalolin da suke ciki ba, to ka kawo kanka cikin gagarumar matsala. Ko dai ka haɗa kayanka ka koma inda ka fito ko kuma mu shiga fafatawa da kai." Tsoro Shek yana jin magana kamar tana masa amsa kuwa, ya lura shi kaɗai yake ji. Idanu ya soke akan uban kuɗin da aka saka a cikin fandekan nan masu uban yawa. Duk da yawanci ƙananun kuɗi ne, amma ya lura akwai 'yan dubu-dubu. Ganin kuɗin nan sai ya ji babu gudu babu ja da baya, tun da gani yake babu mai ja da cika burinsa. Wani yawu ya haɗe yana muzurai, kai ya ƙara cewa, "Ka amince za ka bar garin Kundu a yau?" Wannan tambaya ta sanya ya ji wani takaici, saboda gashi dai a kwana ɗaya ya haɗa wannan uban kuɗi, babu aikin fari bari na baƙi. To ina ga yayi watanni. Duk da shi a ransa yana ganin in har ya samu dama a shekara 10 ma ba zai bar garin Kundu ba. Tunda ya ga wannan hanyar arziki. Shirin da ya sai kan ya ce, "Shirin ka ya nuna ba za ka tafi ba, to mu zuba da kai." Ana gama faɗa masa haka sai ya kuɗaɗen cikin fanteka sun fara ɓacewa. Idanu ya shiga zarewa yana son yin ihu, kuma amma babu dama. Baya son ya bayar da kansa a gurin mai gari da mutanen gari. Gaba ɗaya cikin fanteka sai roba maganin kaɗai ta rage, sai wata tsohon ₦500. Takaici ne ya kama shi, yana ji a ransa da a ce shi malamin gaske ne ba malamin ɓoye ba. Da sai ya addu'a da sai ya ƙona aljanin garin gaba ɗaya. Tunda yanzu gashi ya ga samu ya ga rashi. Kafin ya gama wannan mamakin sai ya ji an fara tura shi daga baya. Kamar dai idan mutum ya hau lilo ake tura shi yana yin gaba yana dawowa baya. To haka ya ji. Idanu ya rintse. Tunda shi banda banteka wannan da ya riƙe babu wani reshe da ya riƙe. Illa wuyar rigarsa ne kawai a magana da bishiyar kukar. Turashin da aka fara sai ya fara ganin kamar zai hantsila ƙasa. Surutun nasu ce kaɗai ta samu nasarar wartowa a bakinsa, ya shiga karantuwa babu sauti, yana fita a hankali. Sai shi kaɗai yake ji. Su malam liman da suke ƙasa da mutanen gari suna kallon yadda ake shilla shehi, bakinsa kuma sai kaiwa da komowa yake, alama yana magana. Sai dai kasancewa a can sama yake ba sa iya jin farcen nasa. Ya daɗe a haka har ya fara fidda rai da rayuwa. Hawaye suna safa da marwa a saman fuskarsa. Da kire ya samu ya daina hangen ƙwarangal ɗin kan nan, don ya ɓace ɓat, sannan an daina talla shi yana lilo.
Ganin haka sai ya fara tunanin mafitar da zai wanke kansa ba tare da mutanen gari sun gano ainihin abin da yake faruwa ba. Hannunsa ɗaya ya cire daga cikin fandigar, ya kai wa jikin reshen kuka wani uban naushi. Har sai da bayan hannun ya fashe alamar kumewar da ya yi. Ya buɗe murya yana faɗi, Allahu Akbar! Sai da ya kai wa reshen dan naushi sau 5 yana ambatan kabbara. Duk da azabar da yake ziyarta hannun nasa. Jiya an binciko rigar tashi daga inda yake a makale. Idanu ya waro ganin ya nufi ƙasa, gaba ɗaya mutane aka dare daga wajen. Shek fatansa da addu'a Allah sa ya faɗa akan liman ko mai gari. Sai dai saboda ƙarfin hali yana dab da faɗowa, ya buɗe murya na faɗi.
Insha Allahu Balarabin malami ne da nasara a kanku. Garin Undu ya fi ƙarfin ku aljanu.
Da wannan kalaman ya faɗo, sai gashi kwance karar a tsakiyar wajen. Ƙatuwar fantika wannan ta kife a kansa. Gaba ɗaya jama'a aka yi kansa. Faɗuwar da ya ji hular gashinsa tana neman cirewa. Ga faɗuwar da ya ƙugunsa kamar zai cire. Amma dai saboda wannan ce hanyar cutar jama'a da zai yi wajen samun kuɗinsa, dole ya daure. Mai gari ne mika hannu saman kan Shek ya cire fantekar. Yana ta faman jera masa sannu. Duk da ya riga ta kuma idanunsa a rufe, amma haka yake jero kabbara. Jin hular gashinsa tana neman zamewa, ya yi azama ya dafe kansa da hannu. Mutane duk an kewaye shi, ga hawayen nan da yi, ga bayan hannunsa ɗaya a dauje. Da kaɗan kaɗan ya shiga buɗe idanu, kowa ya zuba masa namujiya ana jiran aji ta bakinsa. Hannu biyu mai gari da liman suka saka suna ƙoƙarin tare shi zaune. Duk fa da haka bai wasa da dafewar da yawa hular gashin kansa ba. Mai gari ne ya buɗe baki ya ce, "Sani ya Shek, Allah ya yi maka alam na sharha." Ya faɗa cike da tausayawa. Cike da ƙarfin hali Shek ya ce,
"Eh haba, kar ka damu mai gari, ai mu Allah ya riga ya ba mu. Duk rintsi ba zan bari a cutar da garin nan ba sai inda ƙarfi na ya ƙare."
Liman ne ya ce, "Kamar ya Shek, kai da ka sha wahala amma kake kiran sai ƙarfinka ya ƙare?" Shek a zuciyarsa ya ce, "Ka ji masu hana ruwa gudu, waɗannan ba sa mutuwa tsakar ɗakinsu, wato zani zai kunce min a kasuwa." A fili kuma ya ce,
"Ai ni nan na hangi wani bala'in tashin hankali. Gingime min yaƙin duniya na uku ne aljanu suka shirya tsakaninsu da mutanen garin Kundu. Gaba ɗaya so suke yi su tarwatsa ku, su yi muku basata. Cikin ƙoƙari don ba na son ku firgita, hankalinku ya tashi. Shi yasa a zuciyata na ringa addu'a akan iska ta kai ni saman kukar, domin daga can ne aka shiryo dakarun yaƙi. Shi ne ma kuka ga na tashi a saman iska. To a can ma ku abin da idanunku ya gani daban, abin da yake faruwa daban. Kuna gani na a rataye, amma ba ku ganin gwagwarmayar da take faruwa. Yaƙi ne ake tafkawa suna kawo sarafa, suka da wuƙaƙe da adda da aljanu. A ƙarshe duk na ƙwace makamin na ci su da yaƙi, hatta wannan hannun nawa. Haɓar wani aljani ne ta naushi da shi. Kun ga yadda na ji ciwo? Ku za kuke ganin ina naushi ni kuka, amma ina ganin aljani ne mai kai bakwai. Ganin dai zan yi musu lahani duk suka watse don duk na jinyata su. Saboda baƙin talauci da suke ciki ma, na raba musu kuɗin da kuka tara ni. Domin na ji suna cewa za su bazo gari duk wasu kuɗaɗe su kwashe.
Gaba ɗaya maza da matan wajen suka yi wata kabbara tamkar a filin sallar Idi, suka ce Allahu Akbar. Wata ɓoyayye ajiyar zuciya ya sauke, cin ƙaryar da ya zabga ta kuɓutar da shi. A take mai gari ya saka ƙasan babbar rigarsa yana share wa Shek ƙasa a bayan rigarsa. Ganin faɗuwar da ya duk ya kwashi ƙasa. Cike da tausayawa yana miƙa hannu kan hular Shek daga ƙiya, yana karkaɗe masa ƙasa. Shek sai ƙara danne hular yake yi gurin afkuwar matsala. Mai gari ya ce, lalle garin Undi ya yi dace da mai shahada da sadaukar da kai ga mutanen gari domin ceto rayuka. In ba haka ba ta yaya za ka amince da garin nan har haka? Ni da ya kamata a ce ni zan yi wannan sadaukarwa. Shek cike da lankwasa murya ya ce,
Ina, ai ina har ina garin nan babu wata matsala da za ta tunkaro ku na ƙyale ta. Saboda mu a cikin ƙasashen Larabawa haka muke yi, bari ni da na baro ƙasa ta don in zo in taimaka muku.
Gaba ɗaya sai aka shiga jinjina wa Shek bisa namijin ƙoƙarin da ya yi. Haka ya ƙara girma a idanun jama'a, kowa yana yaba masa. Haka aka yi ya guda da raka Shek gida ya huta saboda faɗa da aljanu. Amma a ransa baƙin ciki ne fal na yadda aljanu suka ɗauke masa kuɗin da ya tara. Yana murna ya samu kuɗi, ashe dai da sauran rina aka. Har cikin gida aka rako shi ana girmama shi, da zai shiga ɗaki liman ya ce, "Shek, Allah gafarta malam, ga robar ruwan maganinka da ₦5 ɗin nan. Ita da ka riƙe ta a cikin fantekar, ko maganin aljanan za a siyo da ita." Ya faɗa cikin girmamawa yana miƙa masa, don an ba mai fanteka fantekar ta. Shek mai kuka ya ce, "Aiwa, eh, ai ina sanin rage ta.
Ka san har hawayen tausayin garin nan ne a saman kuka. Na ji tausayin ku ainun."
Ya faɗa yana danne takaicin da yake ji a ransa, ga zafin da hannunsa yake yi. Da yamma, ƙofar gidan Shek ya cika da jama'a maza da mata masu karɓar magani, saboda ya ce ba za a ke ba da magani a titi ba, saboda kowa abin da zai nemi magani sirri ne a wajensa, bai kamata ake faɗa ba. Hakan ya saka aka yi dogayen layi biyu, na maza daban na mata daban. Aka ce idan mace ɗaya ta shiga sai namiji ɗaya ya shiga.
Wata mata ce ta fara shiga gidan da sallama, Shek ya amsa, yana mai mata umarni ta shiga. Shiga ta samu waje can nesa wajen ƙofar ɗaki ta zauna. Shi kuma yana daga kan sallaya ya lankwashe ƙafa. Sai wani ƙaton baho a ajiye daga can bayansa. Gyaran murya ya ce, "Mai yake tafe da ke?" Mata wani daɗi ne ya cika mata rai, jin muryarsa. Sai yanzu take tabbatar da maganar mutanen gari da ake cewa maganar sa Hausan ma ba ta fita. Ba ma wannan ba, farar fata suka ɗiji take kamar da ta je garin Maka. Cike da ɗan dalili cewa irin tana magana da Balarabe ta ce, "Malam, da dama mijina ne ko kaɗan baya kiran sunana. Sai ya kira kishiyata da sunanta, amma ni sai yake kira na madam. Kamar wata inyamara ne ba shi hayan gida." Ta faɗa cike da takaici. Dan dama ta daɗe tana son ta magance wannan matsalar. Amma duk wajen malamin da ta je sai ya ce mata wai soyayya ce da girmamawa. Waɗanda kuma take ganin sun cinye mata kuɗi ko an bata maganin ma baya yi. Amma dai yanzu tunda ta samu balaraban nan, wanda aka ce aljanu ma yana maganin su, to tabbas ta san ta zo ƙare kukanka. Sheik a zuciya sai ce, mata masu duniya, mata iyayen kishi. Wato ita ba wata babban matsala ba ce da ita ma. Amma a fili sai ce,
Allah sarki, Allah sarki. Hakika na ji manta miki. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. A ce mijinki yana kiranki da sunan madam? Kamar dai wata tunkiya? Ko kuma biyar biya mai gasa masara a bakin titi?
Ya faɗa yana ɗan mayar da fuskarsa abin tausayi. Kai ta kaɗa irin kadeji. A zuciyarta tana jin daɗi. Dan ta tabbatar da cewa wannan ba sunan soyayya ba ne ko na girmamawa. Yana ɗauko wani ƙullin magani ya dube ta da kyau ya ce,
Wannan maganin ki sami ƙatuwar zabuwa ko kaza, ki dafa da wannan magani, ki juye masa ita duka. Amma sai ranar girkin ki, kar ki ci ko ƙafar kaza. Ki ce masa takanas kika dafa masa saboda kina son sa don ki faranta masa. Sai ya kusa cinyewa ki ce masa kina da wata buƙata. In ya tambaya sai ki ce daga yau ya daina ce miki madam. Zai buƙaci sunan da zaki kira shi da shi. Sai ki zaɓa ki faɗa masa, daga ranar zai daina kiran ki da madam.
Wani daɗi ne ya baibaye ta. Ashe ma aikin ƙarami ne take ta ƙunsa baƙin ciki. Kullum in ta ji ya kira kishiyarta da sunanta ita ran da ɓaci yake. Ta lura idan ya ce mata madam, kishiyar ta hauta ɓoyayyar dariya ta cusa haushi take mata. Maganin ta karɓa ta ce, "Malam, nawa ne abin sadaka?" Sai da ya ƙare mata kallo, yana son ya gane tana da halin kuɗaɗe masu yawa ko kuma kuɗi kaɗan take da shi, sai ya daure ya ce,
Ai abin sadaka baya kaɗan baya yawa.
Ita kuma jin haka sai ta buɗe jakar ta ƙarama. Ta fito da wasu uban kuɗi ‘yan 500-500 da ‘yan dubu-dubu. Kuɗin gyaɗa yin ƙuliƙulinta ne wanda za a siyo mata buhu guda. Mai da ƙarago take na siyarwa. Malam sai washe baki yake a ɓoye, yana ganin yana zaune a ɗaki zai ci bati. Amma sai ya ga ta ajiye kuɗin a gefenta tana ta duba cikin jakar. A tunaninsa wani za a ƙaru, sai ya ga ta fito da ₦50. Sai kuma ta ɗauke kuɗin mai yawan da ta ajiye a gefe ta mai cikin jakar. Ta zuge zip ɗin. Ta ɗauko 50 ɗin da hannu biyu ta zo gabansa tana cewa, "Gashi malam, Allah ya biya buƙatu. Muna godiya babban balarabe na ƙasar Larabawa." Tamkar Shek ya saki ihu haka ya ji, kamar shi Shek amma ta bashi 50. Sai ta miƙe bayan ta ajiye tana gyara mayafinta, ta juya tana masa sallama. Ko amsa bai ba, duk da kai ya ishe shi. Yana jin da ya sani da ma bai ci mata abin sadaka baya kaɗan baya yawa ba. A fili ya ce, "Haka kawai shi za a dafa wa zabuwa ma, ai ya fi ni morewa. Ni da na masa salacin zabuwa haka kawai na ƙare da kuɗin siyan goro. Yau siyan goro mana, 50 ɗin ba goro ba me za a siya da ita?" Duk maganar nan da yake cikin Hausa saka yake yin ta. Jin toho mutum ya ja bakinsa ya shiru, yana mai yin sauri ya jefa 50 ɗin cikin bahon, gudun makar a ganta a gabansa a zaci kuɗi kaɗan yake karɓa. Wani saurayi ne gajere baki ya shigo da sallama. Malam ya amsa, saurayin bayan ya zauna ya ce, "Malam, ina da buƙata mai girma." Shek ya ce, "Ina jin ke." Saurayin ya ce, "Matsala ta guda ɗaya, duk budurwar da naje ba ta sona, sai ake cewa ba a san gajarta ta, kuma wai na yi baki da yawa. Shine nace ko za a bani maganin da zan kore bakin jinin nan daga jikina, wato a bani maganin farin jini." Shiru Shek yana nazarin maganar, ya ƙara kallonsa, sai ga har wani sheƙi bakin nasa yake yi, ga wani muni kamar ni. Hakan ya sa a ransa ya ce, "Ni din ma da kake gani duk bala ce, a to. Ni ma ba farin ba ne, mai ne. Ba dan kayan saurin gano ni ba da mun bleaching ɗina zan ke tsiyayewa ina ɗurawa a leda, ina ba masu buƙata irin taka. To kana ce ni din ma hakan take, gwaran tsaya matsayina." A fili kuma ya ce,
Subhanallah, la hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Saurayin gaba ɗaya sai gabansa ya shiga faɗuwa, jin abin da Shek yake faɗa. Dan har ya fara tunanin kar a ce aljana ce ta aure shi, ko kuma a ce ba zai taɓa auruwa ba, a haka zai rayu. Gashi yana buƙatar aure. Tun kafin Shek ya ƙara magana ya ce, "Malam, ba dai ban maganin jinya ta ba." Ya ƙara sa kamar zai yi kuka. Shek ya ce,
Eh, haba ɗan saurayi, ai kowace jinya Allah ya saukar da maganinta. Mutuwa ce kawai ba ta da magani.
Wani goron numfashi ya sauke ya ce, "Alhamdulillah." Shek ya ce, "Matsalar ka tana da magani amma da sharaɗi." Ya ce, "Zan ba kowane sharaɗi ne inda mace za ta amince in nace ina santa har ta yadda ta aure ni." Shek ya ce, "Zan baka wani ruwa da zaka ke shafawa a fuskar ka tsawon kwana 7. Amma fa ka tabbatar a kwanaki 7 ɗin nan ka samu wata kyakkyawar sana'a da za ta ke kawo maka kuɗi. Sannan ranar da ka cika kwana 7, ka nufi wajen budurwar da kake so, kana zuwa kafin ka gabatar da kanka ka fara bata 10,000." Idanu saurayin ya zaro, saboda shi ko kyautar ₦100 bai taɓa ba wata mace ba. Yana kallon Shek ya ce, "Malam, 10,000? Ni ai bana ba mace kuɗi." Shek a zuciyarsa ya ce, "Ashe shi ya saka ake gudunka. Yau ga muni ga cin zanzana, ma'ana ga talauci ga muni, wace mace za ta yadda? Da za ka bayar da kuɗi ai babu wacce za ta ga muninka." A fili kuma sai ya ce, "Wannan ai shine sharaɗin maganin mu." Shiru yayi, sai kuma ya ce, "In dai da biyan buƙata to zai yi." Shek ya san muddin saurayin nan zai ke ba da kuɗi, budurwa ba za ta ki sansa ba, duk da ba duka aka tare aka zama ɗaya ba. Wasu ‘yan matan ba su da son kuɗi. Ruwan da Shek ya tsiyaya masa a kwalba ya karɓa, ya ce masa na farin jini ne, da kuma wanke shi da munin, mata su daina ganin muninsa. Godiya yake kamar zai ara baki, bai san cewa ruwan ma a randa Shek ya ɗuro shi ya ajiye ba. Dan ya lura in ya ce maganin da ya siya wajen malam zai ke bayarwa, ba lallai ya haɗa kuɗin ya ƙara komawa ya karɓo wasu ba. Wanda ya san zai iya warware matsalarsu ba tare da magani ba, sai ya ba su maganin bogi. Yana karɓa ya tashi ya fita ba tare da ya ba da kuɗin sadaka ba. Ran Shek ne ya ɓaci ganin zai fita, ya ce, "Ɗan samari, babu abin sadaka?" Yiwa ya cike da girmamawa ya ce, "Ai haƙuri ake sanarwa cewa a zo na a karɓi magani, an samu baƙo daga ƙasar Larabawa. Na ɗauka ba a biyan abin sadaka." Cike da jin haushi Shek ya ce, "Hankali za ka taka aljani rubuta a gaban ka. Dama su ne masu karɓar kuɗin sadakar." Da sauri saurayin ya ja baya yana mai ɗauko 2,000, hannunsa yana karkarwa ya ajiye a gaban malam. Ya juya cike da tsoro ya buɗe ƙofar ya fita. Yana fita Shek ya ɗauke 2,000. Wani tsoho ne ya shigo yana dogara sanda saboda tsufa har yaran ƙafa. Da kire zauna yana sauke numfashin gajiya. Hannunsa yana karkarwa tsufa. Jikinsa duk ya yamushe, sannan kansa da gemunsa da farfara. Shek kawai kallonsa yake, ya rasa me zai kawo tsohon nan, shi da ya dace ya zauna a gida yake ta sallah yana neman gafara, ya jira zuwan mutuwarsa. Bakinsa yana karkarwa ya ce, "Ɗana Balarabe, na sha wahala a waje wajen bin layin shigowa. Yanzu maganin an bige ni a turereniya shine wata mata ta bal min layin ta na shigo. Ka san ai namiji ɗaya mace ɗaya ake shigowa, shi ya saka ka ga na shigo." Har lokacin Shek na mamakin abin da ya kawo tsohon. Daurewa ya ce, "Bai fi maganin basir kake so ko maganin ciwon baya?" Tsohon ya ce, "Haba ɗan Balarabe, ni nan maganin mai da tsoho yaro za ka bani. Wato maganin ƙarfin, ka gane? Ɗan mata ne guda biyu zan ɗauka a rana ɗaya, dukansu kowace budurwa." Mamaki ne mamaye Shek da kire danne harshensa bai yi magana da yaren Hausa sak ba ya ce, "Budurwa fe bebe?" Tsoho ya ce, "Ras kuwa, ba ma budurwa ɗaya ba, ‘yan mata biyu aka saka musu a lalle, gobe za su tare. Ka kuwa aiki a gani, dole in nuna musu ba su auri tsoho ba." Shiru Shek ya rasa ma abin da zai faɗa masa. Kawai ɗauko wani garin magani ya ce, ya saka a ruwan wanka ranar da amaran za su tare. Godiya kamar wanda aka bashi maganin da tsufan zai bashi. 10,000 ya bashi, amma sai da shi ya kama shi ya iya dogara sandarsa ya tafi. Wata mace ce mai ƙiba ta shigo, tana wani wurga idanu. Ganin da take zazzare idanu tana wani soshe-soshen jiki, sai Shek ya ji duk ya tsargu. Juyawa ta rufe ƙofar, bai lura ta sa mukulli ba, kuma sai ta cire mukullin. Cike da gaggawa ya ce, "Mai yake tafe da ke?" Ta ce, "Ina so ka bani maganin da kullum mijina sai ni, sannan ka bani maganin da zan zuba wa kishiyata ta mutu. Da wanda idan na shafa a hannuna, duk inda kuɗi yake sai ya zo wajena." Ganin kamar yadda take magana yanayin ya nuna kamar umarni take bashi ya ce, "Ayye, ayye, ai ba a kisan kai a wajen net. Kuma kuɗin mutane ai kamar sata ne. Sanin baki dai namijin." Bai karasa ba kawai sai ta tashi tsaye, idanunta sun juye ta fara dalalar da yawo. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 6. Kada ku manta, wannan yana daga cikin fitattu 10. Ku taimaka wa marubuciyar ta hanyar yi mata like, wanda hakan zai bata damar cinye wannan gasa. Na kwara kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.